Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Murna gurin yin aji kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, ya nemi layin Anti Maryam ya kira. Bayanin yadda suka yi da mami ya yi mata, ya ce yan sista menene mafita? Dan shiru ta yi saboda ta shiga ruɗani ita ma. Tunda ta fara wannan abin ba ta taɓa fargaba ko tunanin kowa ba sai a yanzu. Ta ce aji babban matsalar mu su Gwaggwa da Anti Aisha ne, ka san lokacin yadda suka ɗauki zafi akan soyayyar ku, kuma ba kowa bace ta lalata komai sai Gwaggo Azumi. Ta canja magana gaba ɗaya ta ɗora wa Ramatu laifi akan ita ce ke bibiyar ka, tana so ka kwanta da ita. Magana ta yi tsauri har wurin abbanku, shine sanadin da ya ce ba za ka sake zuwa Kaduna ba, har ta yi sanadin aka tura ka karatu waje. Ni yanzu ina ga abin da ya dace ta kan Abba za mu fara. Kaga yana da sauƙin fahimta ko? Idan ka amince ni zan faɗa masa gaskiya yanda maganar yake, sai a nuna iyayen yarinyar sun ce dole sai ka aure ta saboda kai ne silar shiganta damuwa. Sosa kai yayi kamar tana ganin sa ya ce, anya za a yi haka kuwa? Kin san halin Abba akan tarbiyya baya wasa, ni kada na shiga matsala fa. Tace baka yarda da ni ba kenan ko? Na ce ka bar komai a hannuna. Tunda ka tabbatar min da kana son Ramatu kuma zaka bata dukkan kulawa da ta rasa a baya, na ɗauki alwashin jajircewa har sai ta zamo taka. Me ake yi da wani local champion wai Isuhu? Suna ga tsau babu gishiri ballantana magi. Dariya suka yi mai isar su, ya ce Allah ya ba mu nasara anti. Idan komai ya tabbata zan miki albashir ɗan da za mu haifa na farko sunan mijinki ne, idan mace ce kuma sunan ki ne, saboda su yi gadon halinku. Rike baki dai tace ikon Allah sannan aji, na tabbatar baka da kunya wallahi. Ni dai ka ci gaba da addu'a kawai, idan so samu ne ka ƙyale Ramatun nan ta ji da kanta, zafin ya mata yawa, idan komai ya shiryu da kanta za ta neme ka. Katse kiran zan nemo Abba yanzu nan a waya. Katsewa yayi cikin farin ciki. Kiran layin Abba ta yi har kusan sau uku bai ɗaga ba, sai ta tura masa sako tana son magana da shi mai muhimmanci. Karfe 7 na dare a gidanmu yayi wa Isuhu gaban inna, gaisawa suka yi kamar kowane lokaci, sannan ta dube shi ta ce Isuhu, dama na saka a kira min kai ne saboda akwai tambayoyin da zan yi maka. Na ce ka yi shawara da iyayenka da nan kuwa akan maganarka da Ramatu? Girgiza kai yayi alamar a'a. Ta ce gaskiya ya kamata ka tuntuɓe su kuwa, saboda harka na aure ba abun wasa ba ne ka sani ko? Ba ma fatan a ɗaura auren nan yau gobe ta dawo mana gida da wani labari mara daɗi. Ka san dai Hajiya Babba ita ce kawai dangin ubansu da ke garin nan, kuma mace ce ba za ta iya ba da aure ba. Idan ka yi shawara da su sai a faɗa mata ta buga wa can ƙauyen a faɗa wa kawunnanta da ke can ɗin su yanke shawarar yadda za a yi. Kaga dai yarinyar nan ta kallafa zuciya akan karatunta, ba zan so ta ƙara rasa wata dama ba, duk da dai ta ce kun gama da wannan babin, amma ƴan uwanka nake ji za su amince da ci gaba da karatu da aurenka, kada a maimaita abin da ya faru a baya. Kansa a ƙasa ya ce dama ina sane da komai, abin da ya sa ban fara magana da su ba ina so sai na ji ta bakinta ne, idan ta amince da uzurina sai a sanar da su ɗin. Inna ta ce haka ne, mun yi magana da ita ta ce ta amince, amma da alfarmar a fara yin baiko. Zuwa gaba kaɗan sai a ɗaura auren, kaga lokacin kun ƙara fahimtar juna da kyau. Sannan karatun bai rage da yawa ba a kammala. Washe baki yayi ce nagode inna, Allah ya ƙara girma. Insha Allah da na koma zan wuce gidan Alhaji Nasiru in sanar da shi, sai su yi shawara a tsakaninsu. Abin da suka yanke na san za su zo da kansu. Murmushi na tai ta ce Allah ya sa mu ji alkhairi, sai a ci gaba da addu'a Allah ya ba da nasara ya sa mu dace da alkhairi amin. Sai da safe yayi wa inna ta ce bari ta yi masa magana da Ramatun duk abin da suka tattauna a kunne na, saboda haka ina jin inna za ta shigo na rufe idanuna har da munshari kamar ina bacci. Sau biyu ta kira suna na ban amsa ba, na ji ta fita tana faɗa masa ai na yi bacci. Bai kawo komai a zuciyarsa ba ya wuce gidan Hajiya Babba. Cikin zuciyata kuwa addu'a nake yi Allah ya sa kada su amince, ban san dalilin da hankali na san bai kwanta ba. Zuciyata bata aminta da aurensa ba. Ko da ya isa tun daga farkon layin yaran Hajiya Babba ne mata su su uku, kowace da saurayinta suna hira. Girgiza kai yayi yana bakin cikin irin tarbiyyar da suka taso da shi na rashin kamun kai da riƙe mutuncinsu. Gidan da ya shiga shiru sai hasken fitila saboda an ɗauke wuta. Sallama yayi a ƙofar falon. Alhaji Nasir na zaune a saman dogon kujera, Hajiya Babba na zaune a gefe tana yanka kankana suna hirar su. Ya nemi wuri nesa da su ya zauna a ƙasa. Ina wuninku, ya aka yi Juma'a? Bata amsa ba ta ci gaba da abin da take yi saboda har lokacin tana da haushin sa da ya kwaso mata su Ahmadu da rana.
Alhaji ya ce, Isuhu ne tafe da daddaren nan, ya sai Ibrahima da yaran? Alhamdulillahi yaya, kowa lafiya lau, dama ina so mu yi magana ne. Gyara zama ya ce, ina jin ka, Allah dai ya sa lafiya. Lafiya kalau yaya, maganar aure ne shine na zo na sanar da kai, ina son ku shiga cikin al'amarin. Baza kunnuwa sosai Hajiya babba ta yi ta ji inda ya samo mata. Alhaji Nasir ya ce, alhamdulillahi Isuhu, dama abin da ake so kenan, zama haka bai yi ba, musamman kai da ka taɓa yin aure har sau biyu. Kaga idan ba a kai zuciya nesa ba sai shaiɗan ya shiga rayuwar mutum. A ina ka samo matar? Ƙara sunkuyar da kansa ƙasa yayi cikin sanyin murya ya ce, dama yaya, Ramatu ce tsohuwar matata nake so a maida auren mu tunda mun daidaita da ita. Murmushi ya saki ya ce, alhamdulillahi. Gaskiya ka yi tunani mai kyau wallahi, saboda har gobe ina jin bakin cikin rabuwarka da ita. Shi Ibrahiman ya sani? A'a, na fara sanar da kai ne ku tattauna a tsakaninku sai a tambayi Hajiya inda za a je neman auren. Kallon Hajiya babba ya ce, kin ji ko? Isuhu ya yi shawara mai kyau. Asiri rufe sun mai da aurensu, babu wani dogon kashe kuɗi ko shagali. Ina ga sai ki yi magana da su Abubakar a waya ko gobe da safe mu ji daga gare su. Idan sai mun je har can ne neman auren to sai mu ji. Tsaki ta ja ta ce, Alhaji, dan Allah kada ka sake saka ni cikin wannan sabgar, babu abin da ya haɗa ni da Ramatu. Hukuma ta mana iyaka, saboda haka wannan matsalar ku ce. Idan Isuhu zai iya auren wacce ta zauna a gidan gyaran hali ya janyo wa zuri'ar ku zagi da zubewar mutunci, ai shikenan. Amma ni babu hannuna a cikin lamarin, ko ɗan uwana ɗaya ba zan amince ya shigo cikin auren nan ba. Uwarta na nan da rai, kuma akwai ‘yar uwarta, ba sai wannan makirar ta ɗaura mata aure ba idan ta isa. Tsaki Alhaji ya ja ya ce, matsalar ki kenan wallahi, rashin fahimta. Wannan abin da ya faru kaddara ce, ya riga da ya wuce. Menene kullum sai kin maimaita maganar zamanta a hannun hukuma? Har kin manta akan haka aka yi ƙararki? Shikenan sai ki ci gaba. Aure dai tunda yana son ta babu fashi. Kai Isuhu tafi abinka. Idan muka gama shawara zan neme ka sai a ji daga bakin innarsu, kuma da kaina zan kira Abubakar ɗin tunda ina da lambar Shehu ɗan wurinsa da ake kira a samu magana da su. Godiya sosai Isuhu ya yi masa sannan ya tafi abinsa. Hajiya babba kamar za ta fashe saboda bakin ciki, ita dai Ramatu ta zama mata ciwon ido. Duk inda ta so ta ga bayanta sai Ubangiji ya kuɓutar da ita. Gashi nan Kaduna ta mata sharri. An samu wacce ta tsaya mata ta fito. Ta tura ‘yar wurinta Kaduna ta ci gaba da zama da gwaggon, an koro ta saboda ba da izinin Alhaji ta tafi ba. Gwaggo ta ce ba ta son irinta, idanunta a buɗe suke da yawa. Bata iya komai ba sai shegen cin abinci da ƙazanta. Yanzu ‘yan matanta guda uku da suke gabanta babu mijin aure. Sai shegen dogon hira, a kai tsakar dare a waje ana shan sanyi da iska a banza, babu tsayayyar maganar aure. Karatun bokon ma ba su samu ba saboda Alhaji baya so. Islamiyyar ma tun ba su kai haka ba ko an tura su ba sa zuwa. Ganin haka yasa ya zuba musu idanu suna gwajin tsayi da ita a cikin gidan. Kowace bakinta cike da rashin kunya da maganar banza kamar suna ganin hanjin juna. Kowace tana jira abu ya haɗa ta da ‘yar uwarta su fara cin mutuncin juna da zagi da gori har dambace-dambace. Ita da Allah zai koro musu mazajen aure sai ta fi kowa farin ciki a duniya. Ganin sa a haka ba ƙaramin baƙin ciki take ji a zuciyarta ba. Kwafa ta ita bar falon tana ƙunƙuni, wallahi ba zan bari a yi auren nan ba. Idan ya kama in buga waya can wurin su mama sai na kira su, ƙarya da gaskiya zan shirya musu akan Ramatu yanda za su hana auren kowa ma ya huta. Washe gari da wuri Alhaji ya kira layin Shehu da ake samu a yi magana da Yaya Abubakar saboda ya san halin Hajiya babba, idan ta riga shi kira to akwai matsala. Cikin sa'a kuwa aka kama shi, an yi dace Shehun na gida ya bashi waya. Bayan sun gaisa ne ya faɗa masa halin da ake ciki, faɗa ya shiga yana faɗin, ni Alhaji na cire hannuna akan al'amarin Balaraba da yaranta. Tunda ta nuna wa duniya ba mu isa da su ba, ita ce uwarsu za ta iya yi musu komai. Saboda Allah na ɗauki yarinyar nan na kai ta Kaduna riƙo wurin 'yan uwanmu? Idan abu ya faru, ai kamata yayi a neme ni tunda ni ne na kai yarinyar. Idan ma ya kama ta zo ƙauyenmu ne ai kaga sai mu tafi Kaduna tare. Amma ta yi gaban kanta ita mai ya ta je ta amso ‘yarta. Hajiya ta yi magana ta haɗa kai da ‘yar uwarta Hajiya Zuwaira sun kai Hajiya babba wurin hukuma saboda rashin sanin muhimmancin zumunci. Ai na je Kaduna na yi faɗa sosai, na ba wa Hajiyar haƙuri da alƙawarin zan dawo mata da Ramatun. Ta ce ba ta so a bar mata ‘yarta, shine raina ya ɓaci ban sake bi ta kan Balarabar ba. Na san komai daɗewa za a neme mu domin muna da amfani. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, don Allah dai Abubakar a bar wannan magana tunda ya riga da ya wuce. Ka san sha'anin mata sai haƙuri, tunda har ka fahimci ta yi ba daidai ba sai a yafe mata. Ku zauna ku yi sulhu saboda ita ma dai Hajiyar nan ta zame hannunta akan al'amarinsu. Ya ce ato haka take so mana. Dama tun farko ta ce ba ta so a raba mata kan yaranta, yanzu ai ga su nan aurenta sai ta riƙe mun bar mata su gaba ɗaya. Ka yi haƙuri dai, wannan lamarin na aure ne, dole ku ne gaba.
Idan kun ba da baki sai mu zo a yi tambaya da baiko a wurinku. Shiru yayi ya ce, ka san muna da yawa, ba zai kyautu in yanke shawara ni kaɗai ba. Ka bani zuwa gobe, zan zauna da sauran 'yan uwan baban nasu. Shawarar da muka yanke zan sa Shehu ya kira min kai. Sallama suka yi yana ta godiya. Shiryawa yayi tsaf ya tafi gidan ɗan uwansa Ibrahima. Farin ciki sosai yayi da jin labarin tare da fatan alkhairi. A ɓangaren Abba kuwa shiru shiru bai nemi Maryama ba. Ko ta kira baya amsawa. Gashi a aji ya ishe ta da waya. Dan ya ji yanda aka yi, shi ma bata ɗaga wayarsa ba har garin Allah ya waye. Amfani da landline na gidan ta yi. Dama tana da lambar da take waya da Safiya, yanzu duk suna makaranta shi yasa bata neme su ba. Bugu biyu aka amsa wayar ta ji muryar mace. Sallama aka yi tare da faɗin wake magana. Anti Maryam ta amsa sallama tare da faɗin Maryam ce ‘yar wajen Hajiya Hadiza, ina wuni? Ah Maryam mutanen Abuja, lafiya kalau, ya mai gidan naki? Ta ce alhamdulillahi anti, na san mutanen ki yake son magana da su, gashi suna Kaduna, a can suka yi hutun sallah, amma ana saka rai yau Asabar za su dawo a yi shirin komawa makaranta. Murmushi ta yi ta ce a anti, Abba nake son magana da shi, na yi ta kiran wayarsa ban samu ba. Allah sarki, barin kai masa, ina ga wayar nan bata kusa da shi ne, ko kuma bari zan masa magana sai ya neme ki a wayarki. Godiya na yi mata, ina zaune wayata a hannuna, mintuna 5 sai ga kira da wani namba, da hanzari na ɗauka da sallama. Amsawa ya ce Maryama, ashe ke ce kika yi ta kiran layin can, ki yi haƙuri yana cikin ƙaramar waya ne, ban cika amfani da shi ba, shi yasa ban gani ba. Kuna lafiya ko? Ta ce alhamdulillahi Abba, ya ƙarfin jiki, ya aiki, ya kuma aka gama bikin sallah. Ya ce alhamdulillahi Maryama, na gode da zumunci. Yawa Abba, dama magana ce nake so mu yi wanda ya shafi rayuwar aji. Hankali sosai ya maida akan wayar ya ce ina sauraron ki, me ke faruwa? Tsara bayani na na yi sosai na ban tausayi wanda zai shigi Abba har ya amince. Na ce babban abin tashin hankali Abba, ƙarfin sha'awa ce ta jefa shi a wannan mummunar rayuwa. Yanzu ga tsabar rashin lafiya amma yana kan shan magani tare da yarinyar. Shine iyayenta da suka samu labari suka ce lallai sai ya turo magabatansa an yi maganar aurensa a kwanakin nan. Ya shiga rudani sosai, shine ya faɗa min wai na sanar da kai. Wa iyazu billah, yanzu yaron nan duk irin tarbiyyar da na jajirce wurin bashi sai da ya min haka. Wani irin gata ne ban masa ba da zai janyo min magana haka? Mai aji yake son ya zama ne? Gaskiya na gaji da lamarinsa. Tunda ba shi kaɗai na haifa ba, ai yana da ‘yan uwa mata da maza duk suna gudun ɓacin raina, amma ban da shi. Abin da zuciyarsa ke so kawai yake yi, saboda haka babu ruwana da wannan maganar. Idan sun ga dama su kai shi ƙara a rufe shi, babu wani auren da zan masa yanzu, kawai sai an jima. A raunane ta furta, Abba dan girman Allah ka dubi magana ta ka kuma yi nazari, rayuwar matasa biyu yana cikin hatsari a matsayinmu na iyaye kuma yayye. Bai kamata mu zuba idanu tarbiyarsu ta lalace ba. Aji amana ne a kanka. Abba, na san kai mutum ne mai tarin ilimin addini da na zamani, kana matuƙar ƙoƙari wajen kulawa da tarbiyyar ahalinka. Amma ka san Ubangiji shine mai shiryarwa, shiri na hannun Allah, namu dai jajircewa ne kawai da ƙoƙari wurin ganin an samu shiryar nan ta Ubangiji. Hanyar nan shine mafi sauƙi da za mu bi wurin taimakawa aji ya samu sauƙi wurin Ubangiji. A addinance aji ya kai manzalin aure, yana da lafiyar jiki da ƙwaƙwalwa, yana da ilimi. Sannan kai zaka tallafa masa ya samu abin yi, ko da karatun nan ko babu, bare na san yana son karatunsa kuma ya ci buri akan hakan. Dan Allah Abba a duba maganata, idan ka aminta a tura a nemi auren yarinyar nan, kawai ta bi shi su wuce can ya ci gaba da karatunsa, ita ma tana yin nata, idan sun gama sai su dawo gida. Ya kai minti 2 masu kyau shiru tana sauraron sa bai ba da amsa ba, sai daga bisani ya ce, yanzu ita Aisha maman su aji din tana da wannan labarin? Maryamu ta ce Abba ba zan ɓoye maka komai ba, amma ta san komai, ba ta son aji ya auri yarinyar ne. Saboda su goggo sun haɗa kai sun yi wa ita Ramatun sharri wai ta yi musu sata, shine dalilin da yasa suka tsane ta har ita anta Aisha ɗin ta saka aka maida aji makaranta Tokyo. Tsaki ya ja ya ce ita Aisha har yanzu bata dawo cikin hankalinta ba kenan. Iyayen nan nata akwai mugun hali. Ta manta yadda suka zuga ta saboda zan ƙara aure ta lalata aurenta, ga ta nan shekaru 18 babu aure, tana nan zaune a gaban su. Yanzu ki bani ɗan lokaci zan yi magana da ita, sannan da shi yaji ɗin abin da ake ciki zan neme ki Maryama, na gode sosai da kulawarki. Ta ce babu komai Abba, ai yi wa kai ne. Tana katse kiran ta nemi aji akan waya tunda ta san ba zai shiga makaranta a yau ba. Bai ɗaga ba, haka ta gaji da kiran ta ƙyale shi. A ɓangaren Hajiya Babba kuwa ta rasa mai ke mata daɗi saboda duk da ta so ta lalata auren nan a wurin 'yan uwan Isuhu abin ya faskara. Ta gefen su Isuhu abin ya faskara har mamansu ta saka an nema mata wayar da ake samu a yi magana da su, ta ce aure lamarin Ubangiji ne, saboda haka ba za su yi jayayya ba.
Idan har Ramatu alheri ce a tare da Isuhu, to Allah ya tabbatar. Ta san dai ta gefen siyaya Abubakar babu abin da za ta iya, sai ma ta yi wa kanta tonon asiri. Wannan ya sa ta fara tunanin shiga malaman tsubbu. Akwai wata aminiyarta wacce suka rabu saboda halinta kenan bin bokaye. Hajiya Babba ta yi mata nasiha har ta gaji bata daina ba, shine suka rabu. Shiryawa ta yi ta nufi gidan Hajiya Malka. Ganin Hajiya Babba a gidanta ba ƙaramin mamaki ta yi ba, ta ce yau za a yi ruwa da ƙanƙara kenan, ke ce yau a gidan nawa, gidan mushrika? Murmushi Hajiya Babba ta yi ta ce Malka, don Allah ki saurare ni saboda ba tashin hankali ne ya kawo ni ba. Ta ce na sani ko cin mutuncin da kika yi min a gidanki bai ishe ki ba ne shine kika sake biyo ni bayan tsawon lokaci? Na ce miki ba abin da ya kawo ni ba kenan, mu je daga ciki. Ɗakin Malka suka shiga, Hajiya Babba ta sauke murya ta ce Malka, ina cikin masifa da bala'i, tashin hankali da rashin nutsuwa. Ina ce kin san dai Ramatu yar wurin marigayi Kanu ko? Yarinyar nan ta zame min masifa a rayuwata, babu irin makirci, kisa da kisisi nan da ban kulla a kanta ba, amma a banza. Ni yanzu so nake ki raka ni gidan ɗaya daga cikin bokayenki wanda kika san ya kware a wurin aiki. Labarin komai ta kwashe ta faɗa wa Hajiya Malka. Dariya ta yi sosai ta ce, ni menene nawa cikin wannan labari tunda ban haɗa komai da ke ba, sai ki koma ɗakin mijinki tsofai tsofai ki ci gaba da ibadar aure, haka kawai zaki shiga rayuwar yarinya bata tare miki komai ba. Ai kina nan da su ras har guda uku a gaban ki babu mijin aure, baki mai da hankali wurin nema musu taimakon farin cikin su ba. Su samu mijin aure sai neman lalata auren wasu. Ko wannan mugun halin naki na hassada ma ai ya isa ya kore musu mazan aure. Kin ganni nan bana mu'amala da kowane tsinanne a yanzu. Na tuba na bi Ubangiji, sai an jima kawai. Marere cewa Hajiya ta yi ta ce, dan Allah Hajiya Malka ki taimaka min, ban ce lallai sai kin raka ni ba. Ni ko suna da adireshi kika bani ma zan je da kaina. Tsaki Hajiya Malka ta ja ta fito tsakar gida ta ci gaba da aikinta. Hajiya Babba ta biyo ta tana magiya. Ganin ba za ta ƙyale ta ba, ta bata sunan wata bokanya wacce ke aiki da iska. Ta ce yanzu haka ta haukace, idan ma shiga gidan aka yi dukan kawo wuka take yi wa mutum. Godiya sosai Hajiya Babba ta yi mata sannan ta tafi. Abin hawan da zai kai ta unguwar ta nema ya kai ta har bakin layin ta sauka, saboda abin hawa baya shiga lungun ya matse sosai. Wasu samari ta gani a zaune ta yi musu sallama ta faɗa musu sunan gidan da take nema. Kallon kallo suka shiga yi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, Hajiya, na ga kina da kamala, bai kamata ki shiga wurin nan ba idan har kina son kanki da lafiya. Bata fahimci abin da suke nufi ba saboda Malka bata faɗa mata matar ta haukace ba. Ta ce malam ku nuna min wurin, ‘yar uwata ce na zo duba ta. Sai hanya ya rikice min abinka da an manyanta. Shikenan tunda kin ce haka, amma ki yi baya-baya idan kin shiga. Lungun nan zaki shige kai tsaye, gida na ƙarshe da ke kewaye da dannan kara nan zaki shiga. Bata ko tsaya yi musu godiya ba ta shige lungun har ƙofar gidan da aka kwatanta mata, ta shiga kai tsaye bakin ta ɗauke da sallama. Gafarar ku dai masu gida, ko nan ne gidan Madindima uwar girka? Shiru babu amsa, kuma bata ga alamar mutum a gidan ba saboda shirgin shara ko ina a gidan kamar wani juji. Ƙara ɗaga murya ta yi ta ce, Malka ta kwatanta min gidan nan, don Allah ki taimaka, na san za ki share min hawaye. Wata mata ce mai jiki sosai ta fito tun daga kanta zuwa ƙafarta kaya ne ta rafka sun kai kala biyar. Ta yi baƙi, fatarta ta dafe alamar jikin ya jima bai ga ruwa ba. Kitson kanta ko tsaga baka gani saboda datti. Tsayawa ta yi kamar wata zakanya a gaban Hajiya Babba, fuska a murtuke. Zubewa a gabanta Hajiya Babba ta yi ta ce, na zo a share min hawaye na ne uwar girka. Ina so a hana auren nan na Iso da Ramatu, a wulaƙanta min rayuwarta. Ba na so ko kare ya shinshine ta ballantana ɗan adam. Dariya mai mugun ban tsoro matar ta fashe da shi sosai kafin daga bisani ta murtuke fuska ta juya ta yi ɗaki. Hajiya Babba da rabon shan wahala ta bi bayan ta har ciki. Ai kuwa mata ta mai da ƙofa ta rufe, ta yi wurgi da Hajiya Babba, ta haye samanta. Duka take kai mata ta ko ina ba na wasa ba. Ihu Hajiya Babba ke rafkawa babu mai jiyota. Saboda a ƙarshen layi gidan yake kuma shi kaɗai. Duk abin da matar nan ta yayi ma a cikin ɗakin nan rafkawa Hajiya Babba take yi. Ihun ma ya gagare ta saboda ta fita hayyacinta, sai nishi sama-sama saboda ta ji jiki. Gajiya da jibgarta ta yi don kanta ta cicciɓo Hajiya Babba har inda samarin nan suke ta wurgota. A hargitse suka watse daga wurin saboda kowa ya san halin Madindima da mugun ƙarfi. Iska ne da ita sosai masu ƙarfi wanda tarihi ya zo musu na gado ne. Auren da suka yi shi yasa ta rasa mijin aure saboda tsabar tsangwamar take fuskanta a ƙauye.
Ta dawo nan cikin gari tana bi gida-gida tana ba da taimako saboda iska sun buɗe mata idanu, tana amfani da su wurin bokanci har ta shahara ta samu gidan nan da take ciki. Lamarin Ubangiji da alhakin mutane ya tashi kama ta, sai iskan suka juya mata ƙwaƙwalwa ta koma mahaukaciya. Sai da matasan nan suka tabbatar ta koma ciki suka nufo Hajiya Babba. Sannu mama, aikin auna arziki har ta fiddo ki. Wallahi a satin da ya gabata na sallah wata mata ta yanka har lahira daga taimako ta kai mata abincin sallah. Ganin Hajiya Babba na nishi sama-sama suka tambaye ta idan akwai wani nata da za a nemo ya tafi da ita. Sunan mijinta ta ba su tunda sanannen ɗan kasuwa ne, suka taimaka mata aka nufi asibiti mafi kusa da ita. Wasu kuma suka nufi gida wurin Alhaji Nasiru. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.